To da farko dai, jama'a, muna ƙara wa junanmu ta'aziyya kuma muna jajanta wa juna wannan babban rashi da aka yi a wannan ƙasa tamu kuma a wannan yanki namu. Kuma yankin ma ba iya yanki ba, yankin yankinmu. Tunda an kace Najeriya, kace arewa, kuma kace arewa jihohi 19, kuma kace arewa maso yamma. To kaga ai kusa ta kai kusa.
Gaskiya.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa shugaba Muhammadu Buhari. Allah ya sa aljanna makoma. Allah ya karɓi baƙoncinsa. Allah ya kau da kai daga kurakuransa. Alhaji Sharifai, abubuwa sun faru tun bayan bayyanar labarin rasuwar shi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, inda daga kudu, arewa, gabas da yamma, tsakiya, ko'ina kowa yana bayyana alhininsa.
wannan labari na Gaskiya ne.
To a da safe mun tattauna da tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya wanda ya yi aiki tukuru a lokacin shugaban Muhammadu Buhari, lokacin da ya rufe boda, abin da ya sa aka rufe boda, yadda ma aka yi aka rufe ta, wato Muhammad Babandede OFR OCM.
Haka.
Sannan muka tattauna da Malam Salisu na Inna Dan Batta, wadda shi ma ya yi aiki tare da shugaban Muhammadu Buhari kuma ya yi aikin wayar da kan mutane dangane da ayyukansa.
Tsohon ma'aikaci.
Yawwa, mun yi tattauna da shi sosai akan waɗansu ƙudure-ƙudure ko wasu ayyuka na shugaban Muhammadu Buhari waɗanda mutane da dama ba san ma an yi ba. Saboda ƙorafe-ƙorafe da a lokacin da yake shugabanci aka ce kaza da kaza da kaza. Malam Salisu na Inna ya fito da waɗansu bayanai waɗanda kusan a iya cewa da yawa daga cikin masu sauraro ma suka fara ji. Kamar yadda shi ma Muhammad Babandede ya fito da waɗansu bayanai da ke nuna irin jajircewa da yadda shugaban Muhammadu Buhari yake yawan cewa shi fa yana so a tsaya a yi gaskiya. Ya ce shugaban Muhammadu Buhari bai san shi ba, ba ma shi ya ba da sunan shi ba. Aka yi masa interview, Janar Dambazau ya musu interview su uku, makinsa ya fi na kowa. Tsohon shugaban Muhammadu Buhari ya ce a bashi mukamin CGI, aka bashi Controller General Immigration, kuma ya aiki da shi tsawon shekara 5. Kuma har ya gama, ya nanata yau ya ce har ya gama, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ce masa ya bashi kwabo ba, bai kuma turo masa wani ya ce a ɗauke shi aiki ba. Muka yi masa tambayar, shin ana cewa shugaban Muhammadu Buhari mutum ne mai kafiya kuma kamar soja, sojan nan dai har yanzu soja ne. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce in ka bashi shawara yana ɗauka. To kaga kusan zan iya cewa mun tattauna da waɗansu na kusa da shi, kuma ga irin shaidar da suka bayar a kan shi. To sai dai bayan bayyanar rasuwar tashi kuma akwai waɗansu waɗanda suka fito daga wani yanki na ƙasar nan suka taso da rubuce-rubuce na ƙage da fatan sharri da murna da sauransu gaba ɗaya. Bahaushe ke cewa murnar mutuwa murnar banza. Ina muka dosa? Shiri ne da ke ƙoƙarin wayar da kai 'yan arewa, ya kuma nuna musu cewa fa ɗan arewa ya san ciwon kansa. To yau shirin za mu yi masa take, ɗan arewa ka farka. Yau ga shi uba a ƙasa, kowace jam'iyya kake, shugaban Muhammadu Buhari ya kamata a ce ka ɗaga masa ƙafa, ya kwanta babu shi, amma wasu sun fito suna murna, suna bayyana ma ai kamar gwanda ma da aka yi haka. Na san ka ga rubuce-rubuce da dama da aka yi, ka ga yadda kafafen sada zumunta suka ɗauki ɗumi. Bari mu faro ta wannan ɓangaren. Me wannan ya ƙara nuna wa ɗan arewa dangane da yadda 'yan kudu suke kallon 'yan arewacin Najeriya?
Wato shi dai daman wannan ƙasa ba fa ƙasa ɗaya ba ce. Najeriya nan ƙasashe ne da dama.
Ba ma ƙasa biyu ko uku
ba. Ƙasa biyu ko uku ba. Yadda ka ga yankunan nan guda shida na siyasa da yanayin ƙasa, geopolitical zone ɗin nan ko, to gaskiya an samu iya bayani akan Najeriya a haka. Wuri ne da ike kowa inda yake kallo daban. Amma aƙalla dai za ka ce kamar yadda Turawa suka zo suka samu ƙasar, to ai kashi uku ce: arewa, yamma da kudu. To kuma kowane shugaban siyasa ya zo, hukuncin da za a masa irin waɗannan ɗin ne guda uku. Daga kudu ba abin da za ka yi daga arewa ka burge na yamma ko na kudu. Saboda me? Saboda su burinsu kansu kawai suka sani.
Kowanne so yake a ce shi ne yake riƙe gaba ɗaya. Su biyun daman sun raina arewa. Domin abin da suka zata, idan Bature ya tafi bayan 'yancin kai, to su za su zo arewa su riƙe ta. Wannan shine rigimar da su Sardauna suka samu tun da farko ma. To ita ce kuma ta biyo duk wani wanda ya fito daga nan arewa, da wannan baƙin jinin ake kallonsa daga kudancin ƙasar nan. To Buhari bai tsira daga wannan ba. Wato abin takaici shine ita siyasa kamar yadda muke yin ta nan, wato ba ta da alƙibla. Masu mulkin tafiya da mu suke yi fa gaskiya su ma ba su san da za su kai mu ba. To kuma mu masu bin ma da yawa ba mu san mu kuma me muke so a yi mana ba. Ci gaban da ake zance masu bin ma ba su sani ba, haka kuma shugabannin ma ba su sani ba. In ka kalla za ka ga kullum shugabanninmu abin da turawan yamma suke so shi suke yi. To kuma in ka kalli nasabarmu da turawan yamma kusan shekara 100 nan, wani irin wulakanci ne ba su yi mana ba. Tuntuni suna ta ɗiban mu ma suna kaiwa su siyar. To ballantana kuma zancen a zo a yi maka zalunci a wajen mulki, a wajen harkar kuɗi, a wajen harkar manufa, a wajen harkar addini. Duk sun ci zalinmu akan wannan. Ba al'adunmu ba su ɗauke su komai ba. Yadda a baya ni na sani, wannan magana ce mai zurfi ta harkar ilimi. Bature bai yarda cewa ma ɗan Afirka yana da tarihi ba.
Balantana har ya ce zai yi wata magana.
Balantana har ya ce zai kwatanta shi da nasa, ko kuma kai ya kwatanta wannan tarihi naka, gudunmuwa da kakanni da kaka suka yi, ya baka dama ya karamta ka akan wannan abu, babu wannan a gabansu.
To Alhaji Sharifai, ka ɗauko batu dangane da 'yan kudu.
Wannan shine nake ganin abin da ya samu Buhari kenan a yanzu a wannan tafiyar da aka zo. Ai ba a kansa suka fara ba, sun yi su Sardauna irin waɗannan abubuwa. Har yanzu in ɗan kudu ne maka zancen Sardauna ko su Tafawa Ɓalewa, ba za ka ji alheri ya fito daga bakinsu ba. Sun ɗauke su mu fa a wajensu jahilai ne mu, ba mu san komai ba, saboda haka kuma ba za mu iya ci gaba ba kamar yadda Bature ya ɗauke mu. Sai ya zo ya kai mu inda yake so za a yi, to su kuma sai suka daka mu, su kuma suna gaba da mu, su suna bin Bature sannan mun kuma muna bin su. Wannan shine abin da suke ta tafiya. To wannan abin da ya samu na Buhari akwai takaici hawa biyu. Daga nan cikin gida mun samu matsala. Matsalar ita ce al'umma ta rabu wajen hawa biyu ko uku. Can sama tunaninsu daban, middle class ɗin nan da ake zance daban, can kuma bayan Allah asfalar safilina da suke ƙasa duk tunaninsu daban. To kowanne kuma yadda yake kallon lamari da yadda yake fassara shi ya sha bamban. Saboda haka kowanne ka ɗauka sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba sai ka yi wa kowa da kowa hukunci na wannan aji guda ɗaya wanda ba za ka samu ansar ka daidai ba.
To madalla Alhaji Hamisu Sharifai. Malam Hukuma, ka ji a taƙaice Alhaji Sharifai ya nuna mana cewa 'yan kudancin Najeriya kamar an ban musu usur ne ko ganga ta turawan mulkin mallaka, wadda su a zukatansu gani suke yi cewa su fa ba ɗaya suke da 'yan arewa ba.
Haka.
Don haka ma 'yan damammakin da muke ganin muna da su ko muke samu ba ma damarmakinmu ba ne. Su ma gani suke kamar irin tsalle muke yi mu shiga fagen da ba namu ba. Shi yasa duk abin da ɗan arewa zai yi ba zai taɓa burge ɗan kudu ba. Idan na dunkule maganganun Alhaji Sharifai wuri guda dangane da abin da ya faru da shugaban Muhammadu Buhari da yadda suka riƙa nuna farin cikinsu. Kamar yadda na faɗa, aka ce murnar mutuwa murnar banza. Yadda wancan ya tafi kai ma dole za ka tafi, kawai lokaci ne da bambanci. Yau me ya kamata ɗan arewa ya gane?
Wato Malam Muhammad, ni a fahimta ta, waɗannan abubuwan da suke faruwa, wato abin takaici ne matuƙa da gaske. Domin kuwa shi marigayi Muhammadu Buhari, na farko idan ka ɗauko asalin zaɓensa, 'yan kudu su ne suka kaɗa gangar zaɓen Muhammadu Buhari, musamman mutanen da suka fito daga kudu maso yammacin Najeriya, da 'yan jaridunsu da 'yan siyasarsu, haka suka haɗa kai suka kaɗa ganga, suka yi shela, suka yi yekuwa, suka tallata Muhammadu Buhari, suka ce su ne suka ɗore masa gindi ya zama shugaban ƙasa. Kuma mu 'yan arewa muka ce mun yadda, muka ƙyale su a haka. Da ya hau gwamnatin nan, kowa shaida ne, kowa ya gani abubuwan da ya faru.
Marigayi ayyukan da ya yi wa kudancin Najeriya, kusan kashi 70 na aikin da ya yi a gwamnatinsa arewa ya yi wa.
Kudu yawa ko arewa?
Kudu ya yi wa.
Yawa.
Su suka amfana da gwamnatinsa fiye da ɗan arewa. Duk da cewa Muhammadu Buhari namu ne, amma ya fi kula da su, ya fi sauraron su, ya fi musu abin da suke so. To amma abin takaici sai ga abubuwan da suke biyowa baya, sai ga irin sakayyar da suke masa. Wannan abin takaici ne matuƙa da gaske. Wannan ya nuna cewar ya kamata 'yan arewa mu halkanta, mu san namu namu ne, sannan ko mu san irin yadda za a yi lale, za a sake lale akan harkar nan. Yanzu ka duba abubuwan da ke faruwa ko a mukaman nan da yanzu da shugaban kasa mai ci a yanzu yake yi, mukamai ne da dukkanin wani mukami da zaka je ya naɗa mai maiko, mukami wanda mai muhimmanci, zai ga cewar ko dai kabilarsa kabilarsa.
gaba ɗaya ma
Amma mu a zamanin da shi Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, ya shugabanci, ya kamanta gaskiya da adalci wajen bin dokan nan ta national character, ma'ana tsari na bin biya wa kowace al'umma bukatunta na kowane ɓangare ya zama ana yi da shi, Ana damawa da shi.
Kowane ɓangare ya zama ana yi da shi.
Ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen wannan. Shi yasa kaga an zauna lafiya din, ba su yi wannan korafe korafen ba a zamanin mulkin sa, saboda ya biya musu buƙata, ya musu abin da suke so akan ayyukan nan. Wato abin takaici, irin abubuwan da suka faru, ba ma so dai a tona, a bar dai kaza cikin gashinta. Amma yanzu abin mamaki, mu yan arewan, mu da yake namun ne, mu muke tona kan mu asiri. Malam Muhammad Awal, ba yan kudu ne kawai suke wannan rubuce-rubuce ba. Abin takaici, har mu yan arewa, wannan abubuwan da suka faru daga daren jiya zuwa yau, abin babu daɗi.
Ba daɗi.
Abubuwa da aka ringa faɗa mara daɗi. Faruk Aliyu, tsohon ɗan majalisar tarayya, ya taɓa zama shugaban marasa rinjaye na majalisar tarayya, kuma na handaman Muhammadu Buhari ne. Ya fito yake magana ɗazu ɗazun nan kan na shigo wannan fili, wannan shiri na karanta, za mu sashi a labaranmu, yana bayyana takaicinsa akan cewa duk da cewa Muhammadu Buhari ɗan adam ne, kuma ɗan adam tare ce tare ki bai cika goma ba, bai kamata amma a yi mara kuɗin goro ba, bai kamata a ringa auna shi da cewar ai bai yi cimma wani abu ba ko bai samu nasara ba a zamanin gwamnatinsa. Ya ce iya ƙoƙari Muhammadu Buhari ya yi, kuma bai kamata a manta da nasarorin da ya yi da ƙoƙarin da ya yi, duk da halin da ya samu kai a ciki na taɓarɓarewa tattalin arzikin nan. Ba na Najeriya ne kaɗai ba, hali ne muka samu kanmu na duniya. Duniya ce ta samu matsaloli tun daga cutar COVID-19 aka fara samun matsaloli irin waɗannan suka zo. Idan ka duba yanzu ko a ƙasashe na waje, ƙasashen da misali kamar Saudiya, duk wanda yake zuwa Saudi Arabia yake son ruwa, wannan golar ruwan guda ɗaya na roba, ya san cewa golar ruwansa ya ƙaru. Bai da riyal 1 ne, amma a yanzu waɗanda suka je suke faɗa irin abubuwan cewa ruwan ya ƙaru, kuɗinsa ya ƙaru. Saboda haka hauhawar farashi, duk da cewa ba lallai ya kai irin na Najeriya ba, amma dai kamar yadda ake samu a Najeriya akwai shi a irin waɗannan ƙasashe. To abin da ke ban mamaki shine maimakon mu mu ɗauka cewar Muhammadu Buhari namu ne, mu yi kishinsa, mu tsaya mu yi addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya shiga kabarinsa a sa'a, amma sai wasu abubuwa mara daɗi wanda manzo Allah sallallahu alaihi musulunci ya yi mana hani ga duk wanda Allah ya sa ya rasu, ka ringa baƙaƙen maganganu a kansa, ka ringa faɗa ayibansa. Ba wanda ba shi da laifi a cikin waɗanda suka yi wani rubuce-rubucen. Wani inda za a gaya mai laifinsa, Malam Muhammadu, wallahi tallahi kare ba zai ci ba, kare ba zai ci ba. Mu mutane ne wato masu rufe laifinmu, mu take laifinmu sai mu hango na wani wanda ba daidai ba ne. Babu wanda baya laifi a cikin mu, wallahi azim. Na sha gaya mutane na ce idan kana son kanka da alkhairi, to ka ringa yi wa dan ado a dan uwanka fatan alkhairi, ka ringa yi wa dan uwanka addu'a ta alkhairi. Ko addu'a kake so ka yi, malamai suna gaya mana, idan ka tashi addu'a ka yi wa al'ummar musulmi, ka yi wa addinin musulunci gaba ɗaya. To kana yi, mala'iku za su ce kai ma Allah ya amsa mataka, kai ma Allah. To yayin da muke cewa muke faɗa aibu ga ɗan uwanmu musulmi, mun tabbatar kowa ya san Muhammadu Buhari musulmi ne. Amma yau a wayi gari wani mutum ya zo ya ringa neman ya zama shine kamar Allah. Abin da nake nufi shine Allah. To mutum yana so ya ce yayi hukunci cewar wani dan ina ne, wani dan kaza ne, ina ka sani, ya aka ka sani. Ai ita rayuwa da ke ganin ta, ka bar dan adam mahaliccinsa, ka bar dan adam da mahaliccinsa.
da
Zaka sha mamaki. Ba na manta marigayi Dan Masanin Kano, a taruka da Allah ya gafarta masa, an sha maganganu a wajen taro, ya tashi ya ce mai martaba sarki, mai girma gwamnan Kano, kana da yan dako, kana da yan dako. Mai girma gwamna, abin da nake nufi, mai girma sarki, mai martaba sarki, 'Yan dakonku shine waɗanda za su ce sarki ya ce kaza, sarki ya yi kaza, gwamna ya yi kaza, gwamna ya sace kuɗi, gwamna ya yi kaza, bayan ba shi da shaida, ba da shi aka yi ba, bai san an yi ba, amma ya ringa zama yana zara magana, yana faɗa, yana zagin gwamna, yana zagin sarki akan abubuwan da ba shi da hurumi akai ko ba shi da masaniya. Wannan mutumin, abin da ke faruwa shine, Malam Muhammad Awal, wallahi a ƙarshe laifuffukan da sarki ya yi da gwamna ya yi sai ya kwashe musu su gaba ɗaya. Sai wayi gari an labta masa laifuffukan waɗannan mutanen.
Ala ra'asihi, a kansa.
Shi kuma gwamna da sarki in yi wasa sai su riga shiga aljanna, saboda laifuffukan duk da yi suka yi ya kwashe su, saboda ya zage su, ya ci mutuncinsu. Ko mutum ya yi laifin, Malam Muhammad Awal, kai malami ne, ba a yadda
Almajiri ne.
Ba a yadda ka zauna yau kai ta faɗan maganganu marasa kyau a kansa ba. Wane ya yi kaza, ai ɗan iska ne, ai ba shi da mutunci, ai ɓarawon kai ne, ai ya kwashe mana kuɗi, ai ɓarawo. Wannan abin da kake faɗa, wallahi ko ya yi, to laifi kake labta kanka.
Gaskiya.
Shi kuma kana ƙara
sauke masa nauyi, rage
kana sauke masa wani nauyi wanda in aka yi wasa, na sha gaya wa mata mu talakawan Najeriya mu ba hankali, wallahi za mu wayi gari, Malam Muhammad Awal, za ka tsinci kanka a wuta, Allah ya kare, ya tsinci kansa a wuta, baka ankara ba, ka samu shugabannin a aljanna.
To madalla, Wato da kake wannan maganar, Malam Huguma Alai Sharifai, akwai ina ganin shekarar 2008 aka buɗe katafaren masallaci da ke Zone E Apo na 'yan majalisu Abuja. Da aka buɗe wannan masallacin, mu ne karo na farko da muka tafi itikafi. Ba umra muka tafi, muka tafi itikafi a wannan masallacin. Saboda haka da dama a cikin manyan ƙasar nan ba zan iya tuna akwai kamar Sanata Ɗan Soso Dangi. Kaga dai ga shekaru, Allah ya gafarta masa, ya rasu.
Ya rasu.
Ga shekaru, ga nauyi na iyalai, ga larurar yau da gobe. Wallahi in ya zo aka tada sallah ta tahajjud, kusan da shi ake gamawa. Sai ka ga matasa an koma gefe ana ta danna waya.
Duk da manyan shekarunsa.
An koma ana danna waya, wasu sun tafi da kwamfuta ana latsa-latsan kwamfuta. Wani sai ce maka wai ai karatu yake yi, tunda ba zai iya tsayawa a yi sallah har ƙarshe ba. To ka duba, duk wanda yake ganin yau zai zage shugaban Muhammadu Buhari a matsayin shi na musulmi, ni gani nake kamar yana yaudarar kansa.
Haka.
A bawan Allah nan yau da ni da kai, Malam Hukuma, ba mu sani ba, mu san gaiba ba.
Ba sani ba.
Amma wannan ɗakin Ka'aba da ke rufe a ƙasar Saudiya, a mutum nawa ka taɓa jin an buɗewa?
Haka.
So biyu fa ake buɗewa ɗan talikin nan yana shiga. Lokacin yana shugaban ƙasa a mulkin soja, da ya je, gwamnatin Saudiya ta buɗe masa wannan ɗaki na Allah, ya shiga, ya yi nafila, ya roƙi Ubangiji. Da ya dawo mulkin farar hula, kowa ya gani an buɗe masa wannan ɗaki, ya shiga, ya yi nafila, ya roƙa wa kansa da ƙasarsa, kuma Ubangiji ya yi yadda ya so.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya aiki da shi da wanda yake bibiya al'amuransa zai gaya maka Muhammadu Buhari baya cuta. Kai tsaye ka ce masa ga abin da cutar da ya yi, sai dai ka yi masa ƙage.
Wannan ya tuno mu abin da Babangida, tsohon shugaban ƙasa Janar Badamasi Babangida, da Olusegun Obasanjo sun ba da sanarwarsu ta ta'aziyya ta ta'aziyya ga iyalai da kuma al'ummar Najeriya.
Shaida, eh.
A cikin abubuwan da suka faɗa, wato abin zai baka da mamaki.
Allahu akbar.
Babangida ya ce yana daga cikin mutanen da suka haɗu da Buhari a kwalejin horas da jami'an sojoji ta Kaduna 1962. Ya ce sun haɗu da marigayi Muhammadu Buhari 1962 a Kaduna, kwalejin horar da lokacin suna ɗalibai.
Muhammadu Buhari.
Ya ce tun lokacin nan ya san shi mutum ne mai shuru-shuru, baya shiga abin da ba sa shi a ciki ba, baya tsuma bakinsa akan maganar zancen da baya ciki. Sannan Muhammadu Buhari ce mutum ne wanda in aka yi magana da shi ƙwaya ɗaya ba zai juya ba. Ya ce ba are ne akan wannan.
Akan teke.
Kar yake akan magana, idan aka yi magana ba zai canja ba. Saboda haka da yawa mutane suna son mu'amala da shi a lokacin nan. Abin da ya faɗa, ya ce duk da cewa a aikin soja daga baya sun samu saɓani, ya ce wannan rayuwa ce, amma halinsa na gaskiya, ya ce ba za mu ki faɗa ba. Haka shi ma Olusegun Obasanjo, ya ce ka duba yadda Obasanjo ya ta maganganu a zamanin mulkin Buhari, amma a yanzu abin da yake magana, yake cewa ya gamsu da irin gudunmawar da Buhari ya ba wa Najeriya.
Buhari, eh.
Ya ce Buhari ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen jagorancin Najeriya.
Allahu akbar.
Ya ce ya karɓi Najeriya a lokacin nan wani hali mai wahala gaske. Ya ce iya ƙoƙari ya yi, Wajen ganin cewar ya tafiyar da harkokin tattalin arziki da harkar siyasa da zamantakewar al'umma. Ya ce ba abin da bai yi ba, ya ce iya abin da zai yi wa Najeriya kenan. Ya ce kuma ya masa fatan alkhairi a kabarinsa.
Allahu akbar.
Ka sa ƙarshe me ya ce? Ya ce Buhari ɗan aljanna ne.
Allahu akbar.
Abin da Obasanjo faɗa kenan.
To ai za mu dawo kan Alai Sharifai. Akwai wani abu da na ji malamai suna faɗa da suke cewa idan bawa ya tsarkake tsakaninsa da Ubangiji, sai Ubangiji ya so shi, sai ya sa mala'iku su so shi, sai ya tura mala'iku ya ce ku je ku saka ƙaunar wannan bawa a cikin zukatan mutane. Wato a rasuwar shugaban Muhammadu Buhari a jiya, sai nake gani yau in aka ce 'yan arewa ga gawar shugaba Muhammadu Buhari za su yi takara da wani, wallahi zai kada shi.
Haka ne.
Allah a ce gawarsa ce za a tsayar takara a yadda 'yan Najeriya ke son shi, kuma ba don komai ba sai don sun gamsu cewa ba azzalumi ba ne, sun yadda ba macuci ba ne ko ba zai cuce su ba. Amma a lokacin mulkinsa Allah ya jarrabe shi da waɗansu na kusa da shi da kuma irinmu, tun da mu gaba ɗaya yanzu yaushe ne ina ganin Ali Bello ne yake magana ko Alhaji Abdulkarim yake magana, ya ce ka tara almajirai 10 sai ka ba guda ɗaya 1,000, 'yan naira ɗari ɗari, ka tara su 10 sai ka bashi ka ce a raba ka ɗan kau da kai. An kai wasa sai ka ji wani yana iyo iyo shi bai samu ba, kuma maimakon me kowa ya samu naira ɗari ɗari. To mai yawa Allah ya jarrabe mu ne sanadiyar halinmu da yadda mu ma a matsayin mu na 'yan ƙasa ba ma iya gani mu kau da kai. Duk wanda ka baiwa amana ko ta magana ce wani lokaci sai ya cinye. Ali Sharifai, me ya kamata sauran 'yan siyasa su kalla su kwaikwaya daga rayuwar marigayi shugaban Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa?
To kaga kafin Buhari ya fito takara a wannan juyi na dimokuraɗiyya, ai Allah ya ba shi farin jini ba na wasa ba.
Tun a soja.
Tun bayan da ma aka fito da shi, tun da ya sha wuya a hannun sojan ya fito, kafin a zo zaɓe ya fara nuna alamar zai yi takara. Ai ya nuna mutane kai akwai lokacin da in ya zo fa gidan mai mutane kowa kaucewa yake kawai a ce gashi nan ya zo ya sha mai, saboda ka tuna fa wanda ya shugaban kasa ya zo gidan mai yana son zai bi layi ya sha mai. Kuma da aka zo zaɓen ma kana gani yadda aka zo sai aka kasance ba shi da kuɗin da zai kamfen, lalle mutane su taimaka. Ya aka yi haka aka yi ta aika masa da kuɗi da sauran abubuwa.
In faɗa maka wata magana, a gidanmu yadda ka sayar da ake fidda zakkar fidda kai, ba ma iya gidanmu ba, har da anguwanmu za ka ga wanda bai da kuɗi ma an saya mai, tunda ai fidda kai yaro ai ba shi ke da kuɗin da za a zo a auna a ce to ga na bana ba. To wallahi akwai sun ce maka anguwanmu haka aka yi, masu ƙarfi suna saya, wanda bai da ƙarfi a ce kakka damu mun sai muku. Haka aka riƙa sayan katin na akan karewa ana turawa.
To ka duba duk da shauƙin da Buhari ya zo da shi a mulki, sai ga Buhari ya zo shi da mutane an samu wani saɓani sakamakon jarrabawa, domin wani jarrabawa ce ta Allah. Ai ba a ɗauka, ai wato in ka kalli yadda aka zaɓo Buhari, mutanen Najeriya musamman da ya arewa, ka san ko Bola Tinubu sai da aka tambaye shi da aka ce me yasa zai tafi tare da Buhari, ce su ba wai don Buhari suke ba, su ƙuri'oyinsa miliyan 12 ɗin nan su suke bi, don in suka hada da nasu ya ci zaɓe, shi ma in suka zo yi za su samu wannan ƙuri'un in ya sa baki su samu. Kuma ba abin da ya faru kenan ba yanzu. To shi mulkin nan da yake gani, Allah shi ne mai mulki, kuma don ka tsaya an zaɓe ka, wallahi ba ka da cewa kana da garanti ka san abin da kowa yake. Ƙarƙashin nan naka Allah kaɗai ya san irin taɓargazar da ake yi. Kuma duk ƙarfin halinka za ka ga cewa wallahi wani baka isa ka hana shi irin taɓargazar da suke yi ba, wanda duk kuma ƙarshe wajen ka dai laifin zai dawo. Ka gani, wajen ka dai laifin zai dawo. Saboda haka wato ina da wahala, shine yasa ni gaya maka mutane za a kallo Buhari daga fuska uku. Masana suna sane da irin wato ƙarancin dama da kake da ita a zaman ka na shugaba da abin da kake so ka yi. Kana so za ka yi gabar ɗin nan, kana ji kana gani za a tankwara ka a yi yamma da kai, kuma kai ta a ce kai ne fa ka kai mutane wajen nan. To.
To irin waɗannan abubuwan suna nan. Akwai kuma waɗansu a ƙasa, su ba ruwansu, kai dai kaɗai suke kallo. Duk abin da ya faru kai ne. To akwai kuma 'yan tsaka-tsaki waɗanda suna iya hangen saman, suna iya hangen ƙasan. Saboda haka za ka ga wato manufofin nasu ga su nan, sun gane ba su gane ba, rabi da rabi haka za a tafi a tafi. In an tashi fassarar sai ka ji ana kwatsanta. Domin na ga malamai sun yi bayanai iri-iri. Akwai malamin da ya fito ya ce shi wallahi ba zai yafe ba. Akwai malamin da ya fito ya ce to in ka ce ba za ka yafe ba, kai ka je lahira an yi masa azaba, me riba ka a ciki? Ice amma yanzu in ka ce ka yafe, daɗin yafiyan nan da kai bawan Allah, sai Allah ya baka wani lada na musamman.
Shi ma Allah sai ya yafe masa laifukansa.
Ka gani, sai Allah ya yafe maka laifi kuma a baka lada mai yawa wanda zai abubuwan nan.
Haka yake.
To irin waɗannan ayyuka na shugabanci ababa ne masu wahala. Ka san lokacin da zaka shiga baka san me zai faru ba kafin ka gama.
Kuma baka san me zaka tarar ma wani lokaci.
Kuma baka san Da yawa Buhari nan da bakinsa ya faɗa a mulkinsa na farko a soja, ice da sun san taɓargazar da ke cikin gwamnatin Shagari da su kifar, wallahi ice da ba zai karɓi shugabancin ba. Ni na ga wannan, ni da ra'ayi aini a talabijin na gan shi.
To Allah kyauta. Dan Sharifai, kafin a za ka yi magana, amma dole sai mun je wurin takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Tumadalla masu kallon shirin Ina Muka Dosa, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da kuma kira da aka yi domin a zo a taho a saka talla a wannan tasha domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kafin hutun takaitaccen lokaci muna tattaunawa ne dangane da rayuwar tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari da yadda waɗansu daga cikin Najeriya suka karɓi rasuwar tashi da irin rubuce-rubuce da aka riƙa yi da masu kiran sun yafe, wasu na cewa ba su yafe ba. Alai Sharifa yana cikin magana, Malam Guma kaso ka shigo, tunda ana batu ne na yadda ya zo ya samu ƙasan, ƙudure-ƙudurensa na alkhairi wadda ko mu dai a mutane an shaida cewa yana da ƙuduri na kirki, amma waɗansu dalilai suka sa ya zama cewa bai iya kaiwa ga gaci a wannan ƙudure-ƙuduren nasa ba. Zan so ka ɗan ƙara wani abu tunda a lokacin dama ka so kai tsalle ka duro.
Malam Muhammadu, wato idan baka manta ba, lokacin da Jonathan aka samu nasara a kansa a zaɓe, ya faɗa zaɓe, Muhammadu Buhari ya samu nasara.
ya faɗa zaɓe,
Kowa ya san cewar al'ummar Najeriya sun yi abin da suke wajen zaɓen Muhammadu Buhari. A lokacin nan akwai ta hira da aka yi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, yake cewa yadda suke tafiyar da ƙasar nan, inda Allah ya sa sun zarci a mulki karo na biyu, ya ce ba san yadda a tafiyar da ƙasar nan ba. Ya ce domin da dabaru da wasu abubuwa na 'yan dabaru ake tafiyar da ƙasar saboda halin da aka shiga a lokacin nan. Ya ce wallahi gudu ne kawai ba za su yi su bar gwamnatin ba. Haka Buhari zai samu gwamnatin nan. Idan baka manta ba, babu yadda ba a yi ba tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya cire tallafi, ya ƙi cire tallafi na man fetur. An yi haka.
Ya cire wani sashi.
Ya cire wani sashi amma ya bar wani sashi. Da Buhari ya zo babu irin matsin lamba da bai samu ba daga ƙasashen yamma, daga bankuna, daga bankin duniya da hukumar lamuni ta wata duniya ta IMF, babu irin matsin lamba da bai samu ba, amma ya ƙi yadda ya cire tallafin nan.
da hukumar
Har aka zo Gwamnatin Obasanjo, ai Tinubu.
Ya,
Tinubu yana hawa, a ran da ya hau, kafin ma ya fara wani abu cewa ya cire tallafi. Ai ko dan wannan ya kamata mutanen Najeriya su sarawa Muhammadu Buhari, sai masa addu'a, saboda inda Allah ya sa ya cire a gwamnatinsa wannan tallafin, aka shigo da burbushin wannan wahalar da wannan wahalar, aka shigo wannan gwamnatin haka, to ina jin da zama da rufe muke.
Subhanallah.
Musamman ma wajen darajar kuɗin nan da ya riƙe nan ma an takura shi.
wajen darajar kuɗi ya riƙe ya riƙe darajar kuɗi duk da masifar da ake ciki din.
Hukumar lamuni ta duniya.
Darajar naira ta ci gaba da zama a yadda take a lokacin nan, bata kai haka lalacewa ba darajar naira a lokacin nan, Malam Muhammadu. Amma ka gane, aka tafi a haka. Shi ya san musibar da yake ciki, shi ya san matsin lambar da yake ciki. Babu abin da ba yi ba, babu inda tsakurin da ba yi masa ba daga wannan turan yamma ɗin nan, amma ya ƙi yadda, Malam Muhammadu. Wannan kadai ni ina gani ya kamata a ce wallahi kin cire tallafi da Muhammadu Buhari yayi, ya kamata a ce mutanen Najeriya su yaba masa. Mu namu ne mu fara fitowa da wannan abu, mu fara gaya wa 'yan kudu cewar namu ne fa ya ƙi cire tallafin man fetur.
Kuma mun san abin da ya yi.
Kuma mun san abin da ya yi din, amma ku na kun shi ya zo ya cire tallafin nan.
Kuma ya jefa mutane cikin bala'i.
Kuma ya jefa ga halin da ake ciki, cire tallafi babu wanda yake jin daɗi yanzu a Najeriya, ko 'yan kuɗin da suke wannan magana.
To dama kamar Malam Hukuma ya zo da mu wata mahaɗa da nake so idan mun zo sai mu dawo gare ka. Akwai farfesa masanin harkokin siyasa, lauya ne dai da ya aka yi rikide ya koma harkokin siyasa da sharhin da Allahu ya alamu, Farfesa Patrick Malumba. Akwai wata rana yana lakca a Dar es Salaam, ƙasar Tanzania. Sai ke cewa a ƙasashen Turawan Yamma an kai lokacin da sai su ce ga yadda suke so a yi rawa, irin takun da suke so a yi, kuma dole a yi. So suke a karkaɗa hagu, to in kai kana so su baka bashi, to ka karkaɗa gefen hagu. In kana so su baka rance, sai ka yi rawa da ido ɗaya, dole ka yi. Ya ce shi yasa za su zo su yi talabta muku bashi. Yanzu ko yanzu ne mutum yake bin ka bashi, ai ka zama sarki, ya zama sarkinka.
Gaskiya ne.
To balantana kuma a ce za ka je ka rubuta a baka, ƙara rubutawa a baka, ƙara rubutawa a baka, kuma kowane bashi yana zuwa da waɗansu ƙa'idoji. Alai Sharifai, so nake a haska wa 'yan Najeriya. Muna wannan ne ba don komai ba sai don muna jiye wa mutane tsoron abin da za su je su faɗa su game da Ubangiji na sharrin da suke wa wannan bawan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya. Idan ka dubi shugaban Muhammadu Buhari ya yi fama da abubuwa da yawa wanda hukuma ya faɗi waɗansu a dunkule, kamar maganar a bar naira ta kara da sauran kuɗaɗen duniya, bayan kuma cewa mu 'yan Najeriya mun ƙi bari abubuwan da muke sarrafawa a ƙasar su kara da waɗancan.
Ta karya Su ma kai sun hana ka kai abin da naira za ta yi. Ba su suka sa in suka ce a karya naira, a rage kuɗin fetur, to masana'antunka duk ba za su iya gasa da kayayyakin da ake a waɗansu ƙasashe ba, saboda za su yi tsada. Ka gani, ka rage harkokin kuɗin da kake ɓatawa wajen ba da magani, mutane za su shiga bala'i. Ka rage kuɗi da kake ɓatawa wajen ilimi, ka bar mutane cikin jahilci, ya za a yi a ce za a iya ci gaba? So duk waɗannan abubuwan wato haka suke haɗa ka da jama'a da kai. An ce ka karya kuɗinka, an ce ka jale tallabi na kayan abinci, na kayayyakin masarufi, na makamashi, da har da harkan lantarki.
Lantarki.
Amma su nasu fa suna nan a wurin. Su ba su daina wa mutanensu ba. Kullum da akwai tallafin abinci da na magani da na muhalli da na makamashi a ƙasashen Turai. Manomi zai samu taki mai kyau, zai samu iri, zai samu abin nan, ma'aikata, abubuwa da yawa za a yi masa tallafi a kai wajen harkar noma.
Wato kafin ka ci gaba, Alhaji Sharifai, ɗazu-ɗazun nan ba a yi awa 3 ba muke magana da Profesa Nura na sashen aikin kimiyyar aikin jarida na zamani na Jami'ar Bayero.
Na san Malam Dr. Nura.
Yawwa, ai ya zama profesa.
Profesa, okay.
Muna magana da shi akan tarbiyyar ɗalibai yanzu waɗanda suke zaune a wajen makaranta. Sai na ce, wai ni me yake faruwa ne, tun yaushe aka ce an daina maganar gina ɗakin kwanan ɗalibai a makaranta? Ya ce ai tun zamanin Obasanjo. Obasanjo ne ya je ya ciyo wani bashi, sai aka ce ai dole sai an zo an mayar da waɗansu abubuwa da gwamnatin Najeriya ke kashe kuɗi a kansu. Daga ciki shine tallafin karatu. Wannan tallafin karatun, samar da ɗakin kwana wa ɗalibai tallafi ne na karatu. Shugaba lokacin na shi Obasanjo ya ce to ba za a ƙara gina ɗakin kwana wa kowa ba. Ai daga cikin tallafin da Tinubu ya cire ba iya na fetur ya cire ba.
Haka ne.
Da ya tawo ai ya cire tallafin ilimi, wanda shi ya sa lokacin da na yi karatu a jami'a ina biyan ƙasa da naira 30,000. Yau wannan 30,000 nake biya, akwai waɗanda suna biyan sama da naira 100,000. In kana so ka yi digiri na biyu, da a wancan lokacin naira 50,000 da wani abu za ka biya. Yanzu kana magana naira 200,000. In kana so ka yi digiri na uku, kana magana naira 300,000 zuwa sama. To kaga tallafin da aka cire ba iya na
Ba na tallafin fetur ne ko na kayan abun nan ba.
yawa fetur ba ne. Yawa. To sai na tambaye shi na ce amma su a ƙasashen Turai babu ɗakin kwana ɗalibai? Ya ce akwai mana. Ya ce ai so suke kafin su baka bashi to sai sun kafa ma ka'ida. To na ƙara maka taki ne a cikin maganar da kake yi na abubuwan da shugaban Muhammadu Buhari ya riƙa tsallakewa a lokacin yana shugabanci.
Ya tsallake. Exactly. To mu mutane abin da ake kallo kusan fuska ɗaya da yawa suke kallo su masa hukunci shine fuskar siyasa. Na farko da tuka ne, Muhammadu Buhari ba ɗan siyasa ba ne, soja ne. Abin da ya saba karɓar umarni da bi. Ɗan siyasa shine in yana mulki yake tsara abubuwa, ya kalli abin da mutane suke so ya tsara yadda in ya hau zai yi. To soja ne fa wannan zuwa ba abin da ya taho ba abin da ya saba da shi kenan ba. Horonsa da irin tsarin rayuwarsa ga abin da yake kai. Ai mutane za su kalla ne kamar ko mu a nan mun sha faɗa. Ajaokuta, River Niger, yashe River Niger a kawo mana teku ta shigo nan, a maimakon a sauke maka kaya a Lagos a kawo maka Niger, an rage maka wajen kilomita 600. Haka kai ma kayan da zaka fitar ka kai shi Niger a saka, maimakon a ce sai ka kai Lagos, an rage maka wajen kilomita 600. Ba ƙaramin abu ba ne. Kayayyaki ne za su zo ga su nan kamar irin su Ajaokuta ɗin nan da ake ganin za ta haifar da ma'aikatu iri-iri banda aiki da za ta samar ita kanta da wutar lantarki, amma ga tunan shekara 40 ba ba. Da kuma tsarin railway ɗin nan da aka tsatsara da aikin hanyoyi da za a yi, duk waɗannan su ne abubuwa da suke gaba. Unfortunately, ko abin takaici shine ka ga shi a lokacinsa waɗanda ya tattara ayyukan nan ya ba su, ba su yi delivering ba, ba su kai ba, kuma dole laifin kansa zai taho. Amma ka san shi ba zai iya ba, amma dai shi din ya ce a yi amma bai yiwu ba. Ga hanya daga Abuja zuwa nan har yau gashi shekara 10 kenan ba a gama ba. To irin waɗannan laifuffukan waɗansu kawai suke kallo sai su yanke masa hukunci akan wannan. Amma ga sauran abubuwa nan da yawa waɗanda aka samu nasara a kansu wanda ba ruwansu da su. Kamar mutum yanzu ba shi da aiki, ya tashi bayi da kuɗi, ba yunwa, ko ga kwanciyar da yunwa, ga rashin zaman lafiya nan da ake fama da shi, an rasa yadda za a kana gani fa har jirgin sama ya tafi ya so a America aka zo aka ce za a yi aikin Boko Haram da shi da sauransu. Duk abin da ya kiwa sojojin nan kana gani tare da su yake, ba abin da ba a yi ba, duk irin kuɗin da suke buƙata an ba su, amma ga abin nan har yanzu yana tafiya. To irin waɗannan kawai waɗansu suke kallo su yanke masa hukunci kuma su kasa nuna sauran mutanen da suka yi almubazzaranci da zalunci a wannan tsarin su ba a yi musu hukunci ba.
To a gurguje Malam Hukuma,
Wani ɗan ƙaramin misali, wani ɗan ƙaramin misali na irin halin da Muhammadu Buhari ya shiga lokacin yana mulki. Ba na mantawa lokacin da aka samu tarnaki akan kasafin kuɗi a wata shekara. A wannan shekarun 8 da yi, na manta shekarun. Amma a lokacin nan ya samu matsala da majalisar ƙasa. Aka yi kiki kaka akan kasafin kuɗi.
Ƙwarai.
Saboda ya ga wasu abubuwa, wasu kuɗaɗe da aka shigar da su ciki wanda ba sa na farko ba a ga san ayyukan da za a yi ba, ba a faɗi abin da za a yi ba, amma an cusa su a wannan abu.
Ba sa Ba sa cikin tsari.
Da ya tambaya.
Yawwa, shi ne a nan muka gano.
Shi ne ya tambaya aka ce ai padding ne.
Padding,
To wai what is padding? Menene padding?
Ya ce shi ya yi shugaba amma bai taɓa
Shi bai taɓa jin wannan suna padding ba.
Sai yanzu.
So wannan zai aka nuna irin level ɗin matsayin da Najeriya take ciki na cin hanci da rashawa. Shi duk wanda ya san Muhammadu Buhari ya san cewa mutum ne mai financial discipline, ma'ana yana da tsaitseni wajen harkar kuɗi, kuma kowa ya sani ko a yanzu nan da ake magana idan ka ce wasu sun tara kuɗi a gwamnatinsa ba kai laifi ba.
Shakka babu.
Amma shi dai aka ce Muhammadu Buhari ya tara kuɗi, shi yasa ko a yanzu in zai ba da kyauta ba ya wuce 20,000, 50,000, ba ya wucewa.
Abin da yake da shi kenan.
Abin da yake da shi kenan.
Shi yasa ko da 'yan bautan ƙasa NYSC suka je wurin sai ba su kyautar saniya da 200,000.
Suka je masa, sai ba su kyautar saniya da 200,000.
To ai shi abin da yake da shi kenan.
Abin da yake da shi kenan. Saboda haka a lokacin nan majalisar ƙasa ta taka rawa wajen kawo Buhari tarnaƙi.
Allahu akbar.
Sannan aka zo maganar naɗin ministoci. Ya yi al'ummar Najeriya alƙawari zai kawo mutane masu amana. To matsalar ita ce, Malam Muhammad Awal, Buhari ba yana zaune a bila shine zai ce a kawo mun wani, a kawo wani, A cirowa ne ya ba da amana a kawo masa mutane masu amana.
Siyasa.
Shi sa ya kai ya shafa wajen watanni 8 zuwa 9 ba ministoci a Najeriya.
Ba ministoci.
Saboda duk wanda aka masa zai ce DSS, jami'an tsaro na farar kaya na tsaro na DSS, a je a mu bincike a kansa ta bayan fage. Idan aka bincike da an kawo sai a samu matsaloli, sai ya aje su. Haka aka yi ta fama da wannan matsala.
Wato malam hukuma, Ban tare numfashinka ba.
Ya rasa inda zai sa kansa.
Akwai wani abu da aka taɓa yi, aka ce a waro mutane 10 waɗanda ake ganin za a iya, matasa ne waɗanda ake ganin shafukansu na sada zumunta lafiya lau suke, ba su taɓa yin wani ƙamiyamiya. Ka san akwai abubuwan da ake yi a shafin sada zumunta na zagin wani, ko ka goge yana nan, ko ka goge daga baya akwai da za a fito da shi.
Shafin sada zumunta, haka yake. Yana nan. Sosai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wallahi zaƙulo mutum 10 na yadda suka zama mana abin da suka zama. Lokaci ya yanzu da zamu bai masu kallon mu dama su shigo cikin shirin domin su tofa albarkacin bakin su. 09122223000 ita ce lambar da za ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Muna tattaunawa ne dangane da yadda waɗansu suka ɗauki a rasuwar shugaban Muhammadu Buhari abin murna, har suke ganin cewa ayi kamar giwa ta faɗi. Ga mai kira na farko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare? Ka shigo filin Ina Muka Dosa.
Biyu da kana kawar Gandu.
Na'am, da ɗan mutan Gando, ya aka yi?
Yawa, a wajen batun da kuke tattaunawa.
Na'am, to menene gudunmawarka?
Gaskiya ne kamata mutane su rinka irin wannan kalaman ba.
Na'am.
Sai da su wani tafiya da da kansu ne da shi da Allahnsa. Idan ka faɗa kai ko ka ba ko ka shiru ya fito ya kore.
Ba a ji sosai.
Kai da kake magana, kai da kake magana kuma wani abu, kai da san wani laifin da kai Allah ba, kai kuma kana kallon ne.
Na'am.
Kuma sai bai kamata a yi kamar gaskiya.
To madalla, dan mutan Gando, muna godiya ƙwarai sosai. Yake cewa wai kai da kake wannan maganar ma baka san laifin da kai wa Allah ba, bai jin daɗin yadda mutane suka ɗauki irin waɗannan maganganu. To madalla, bari a bada dama saboda waɗansu masu shigo su tofa albarkacin bakinsu a cikin shirin na Ina Muka Dosa. 09122223000. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Ya tsinke.
Aya, eh.
Shi.
Shi sa shi musulunci, Malam Mahmud Awal, kullum yana so ka zo kai wa ɗan uwanka fatan alkhairi, kyakkyawan fata, kyakkyawan zato da uzuri.
Ƙwarai. Hadisi mai kyau.
Ba na manta akwai tsohon gwamna da yake magana, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce shi abin da ake so shine mumini ya ringa yi wa ɗan uwansa uzuri sau 70.
Allahu akbar. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe ɗari Milan Mahalfa Islamiyya.
To barka da shigowa zaura Ina Muka Dosa.
To gaskiya ni ma da farko da na ji wannan abun, ina da duk wani abu da mutum ya yi ma in ya rasu ana dan daga mai kafa a ƙyale shi. To amma mutane suka zo suka dinga wannan abun. Kuma ma ba su ƙaramin misali, yanzu nan ga gab da zai sauka. Man fetur 220 muke siyan sa. Amma yanzu ya koma 900 da wani abu. To a dinga kallon 'yan majalisun da suka yi mulki da su waye, amma wani laifi suka so ku dora musu. Shi duk wani abu yana ƙoƙari ya bada, ko waye ya zo, ko ma rashin son aikin sa shugaban kasa in ya zo, to duk abin da ya kamata ana cire ana fitarwa. Kawai wanda aka tura ne jagorori su da suke jawo wannan matsala, to shine sai aga kamar laifin shugaban ƙasar ne. To fatan da nake yi, tunda shi kadai ne, kaga dole sun mai yawa. Ko a unguwa ne yanzu ka zo zaka yi wani abu na ci gaba, in dai mutane suka nuna ba sa so, kai kuma kai kadai kake so ka gyara, to dole fa za a zo a ta baka matsala. Fatan da nake yi dai mutane su ci gaba da taya shi da addu'a, kuma yanzu ya kusa an kudu su yi mana dariya. Tun daga gashi abubuwan da muke zaman ciki ana cewa ba mu da haɗin kai, to wannan abin ya ƙara fitowa fili, ko muna kira ga shugaban ƙasa shi ma ya ƙoƙari ya zo mu gaishe a wajen, tun daga wajen rashin lafiya ya dai mu ga an cewa mataimakin shugaban ƙasa, kaga ga wannan ma ya rasu. Duk mu za mu kan mu faɗa, za mu tsaya mu kan mu faɗa, mu haɗe kan mu, mu san me muke. Kun ga wannan ɗan tata da ya rasu, kun ga ai ba zo ba. To ya kamata in za a san abin da ake, a san abin da ake, mu haɗe kanmu mu san abin da muke. Kuma muka ce wannan rigima za mu ta a yi ko ana faɗin maganganu, to haka fa zaɓe zai zo a zuwa ƙara koma gidan jiya. Da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya. Ka san dama na ce ai shirin namu ne yau dan arewa ka farka.
Kaga shine ma Wai ɗazun na so in baka shaida cewa manzon Allah cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Ga ƙaramin misali da kawo. Shi da aka yi. Haka yake.
Ka gani to.
Ƙwarai kuwa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da aiki. Barkan ku da yamma.
To barka dai, barka da shigowa zauren a Ina Muka Dosa.
To da farko dai Ubangiji Allah ya ji kanshi da shi wanda ya rasu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Amin.
Amma matsaloli fa akwai su, saboda matsalar ni da na fuskanta kuma a yanzu ma wannan shiri na ɗan karu da wani abubuwa da dama. Duk mutanen da aka ba dama ne gaskiya su ne dama ake challenge a kansu. Duk mutanen da aka ba dama a gwamnatin nan su ne ya kamata dan Allah wannan mutuwa ta zama musu izina. Kowa ya gyara halayyarsa, abin da ya faru gaskiya riga da ya faru, Ubangiji Allah ji kansa da gafara.
To amin.
Amma gaskiya ni kaina abin da na fuskanta, Muhammadu Buhari bai da laifi a nan gurin.
Allah.
Kawai dai mutanen da aka ba dama su ne suka abin da ɗin nan wallahi.
To Allah.
To madalla.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya gafarta masa.
Amin ya hayya qayyum. Na'am. 09122223000. Ana maimaita lambar ne saboda waɗanda ba su saba shigowa cikin shirin ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa.
To suna na Sabiu Bina Tudun Murtala Kuwait.
To Sabiu Bina, barka da shigowa, ina muka dosa?
To alhamdulillah, insha Allah alheri muka dosa.
To madalla.
Insha Allah.
To ma hawa ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaskiya, malama Gambo.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
To Allah ya kara mata lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Wato mana Awalu, gaskiya ni kaina tun daga rasuwar nan ta jiya. A yanzu haka gaskiya jikina ma a mace ke. Wallahi da gina zan wucewa ta wani layi. Wai na ga ɗan unguwar nan wai an fito da kirke da tukwane. Wai ana murna wai a ce wai tsohon shugaban ƙasa ya mutu, ce wa iyazu billahi. Na ce to ai murnar mutuwa ai murnar banza ce.
Haka.
Kai yake.
Kuma wannan mutumin kar a manta ai gudunmawar da ya bayar yanzu cewa ce gwari da shi ne ma akwai, kamar yadda ka faɗa, ko gawar ce yanzu aka dawo da ita. Sai an ce gwari ita da wannan mulkin yanzu da muke ciki. Eh to tunda ai ka ga tsakani ga Allah ai shi ma ya iya yin shi kamar yadda kuke faɗa, a'a bai samu dai mabiya wanda za su wakilce na gari ba ne ba. Amma duk iya abin da zai a Najeriya ai ya riga ya yi. To saboda haka ko ka faɗa alkhairi akai ko kuma kawai kai shiru.
Kai shiru.
Ko kai shiru haka.
Tunda duk inda ya je ɗin nan mu ma fa sai mun je shi.
To.
Sosai.
To amma yanzu wannan kaga yanzu ya zama izina yanzu ga masu mulkin baya.
Da na
Wallahi tallahi wani abu yanzu haka daga hanyar dole yanzu nake wannan shirin na tsaya nake jin ku. Wallahi tallahi kaga wani mutunci can yanzu haka ina kallon na rantse da girman Allah tafasa ke tinka.
Allah sarki. Tafasa.
Na rantse da girman Allah wallahi tallahi ka ga rantsuwar ɗan musulmi, wallahi tallahi kaga kan magidanci ne tafasa ke tsinka a cikin leda zai kai gida.
Yanzu haka maganar da kake mun.
Na rantse da girman Allah kaga can tsakanina da shi yanzu da shi zai kai kamar tafiyar minti 3.
Allahu akbar.
Na rantse da girman Allah tafasa yake tsinka zai kai gida, kuma yanzu haka ba lalle ba ne ban yana da abin da ma zai hada ma da tafasar ba.
To Allah.
Ba lalle ba.
Ikon Allah.
To Allah shi
To saboda haka shugabanni sun sa mu a cikin masifa da bala'i. Shi yasa kake ganin duk shugaban da ya mutu yanzu a Najeriya wallahi tallahi wani ma ya gama ruwa ya sha. Tunda ba sa ƙaunar mu tsakani ga Allah ma na wani mu ga kan mu gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi tallahi shugabannin mu wani sai dai dai ne yanzu masu son talaka.
Subhanallah. To Allah Ubangiji ya sa su ji.
Wallahi tallahi yanzu akwai mutumin da tun safe na rantse da girman Allah bai karya ba.
Ayya.
Kuma ba shi da hanyar da zai karya din da shi da ƴaƴan shi duk ba su ci ba. Kuma ga ƙasa, kuma ga tarin dukiya, kuma ga kuma ga waɗanda za su taimaka maka din amma kuma ba su taimaka maka ba.
Kuma
Dan Allah da annabi da ya zai shugaba ya mutu dan Allah da annabi za ka yi murna ba.
subhanallah.
To saboda gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, in sun ga dama su gyara, in ba su ga dama su ban ma haka, abin da Allah ya yi zai yi da mu kawai shi zai da mu. Tunda mu dai da yanzu da rayuwar mu da komai yanzu a hannun su take.
Allah ya kyauta.
A hannun Allah take, a hannun shugabanni take.
Allah ya ara musu lokaci.
Saboda haka in sun ga dama su ji kan talaka, in su ba su ga dama ba a tafi a haka. Yawa Ubangiji Allah ya ji da gafara, mu kuma Allah ya ba mu ikon guzurintar da shi.
Allah ya kyauta. Amin, amin.
To amin da ma'aiki.
Na ji
Yawa tashi lafiya, suna na Sabi.
Masha
daɗin kalamansa da yake cewa ya kamata 'yan baya ya zama darasi ga 'yan baya waɗanda suke mulkin a yanzu.
Yauwa, eh ƙwarai. Ƙwarai ƙwarai.
Wato ba fa iya shugabanni ba, malam. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da aiki.
Na'am, barka da shigowa, ina muka dosa?
Kana magana da Usman Shehu.
To Malam Usman Shehu, barka da yamma.
Yawa barkan ku da wannan maudu'i da muka ɗauko, mu da mutanen Arewa mun yi rashi, amma duk da haka ba za mu rasa me za mu ce ba. Sai dai mu ce Allah ji kanka kawai da kama.
Na'am. Amin ya rabbal alamina.
Yawwa a tashi lafiya.
To madalla.
To madalla.
To kaga shi maganan wannan bawan Allah shi ya kamata. Allah ji kansa shi kenan ka shiru.
Kawai shi kenan, shi kenan kai shiru.
Eh.
Kuma ka san akwai wani abu da wannan ya faɗa yanzu ya ɗaga min hankali, ya ce wallahi ka ja ya rantsuwa, ya ce wani yake
Eh, ga wani ya tafasa.
Eh, tafasa yake ga.
hangowa yana tsigar tafasa zai je ya ci.
Mm. Subhanallah.
Ba magana a ce a nemo wannan a taimake shi ba ne.
Mm.
Yanzu akwai abu ɗaya da za ka yi, ka hana 'yan majalisu gaba ɗaya constituency allowance na wata 6, ka ce wannan kuɗin aje a saka shi a tallafin man fetur, ka gani tallafin na har ƙauyen ƙayau sai ya kai wallahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa a shirin Ina Muka Dosa.
Na gode.
Na da Hajiya Gambo ta ɗan yi balaguro.
Na Hajiya Gambo ne.
Yau ta yi balaguro.
To Allah ya da ita lafiya.
Amin ya hayya qayyum.
Yau wato dukkan malama. Allah.
Amin.
To masha Allah. Ya shi kenan.
Ayya, ina ganin layin na Hajiya, ina ganin Hajiya Aisha ce.
Eh, Hajiya Aisha ce.
Alhamdulillah, an ji daɗi. Wannan mulki na farko da iri, ai ba shi mulki ba yi mata da aka yi. Kuma ina kira da yaran matasa arewa, wallahi sun ba mu kunya. Sun ba mu kunya, Allah ya shirye su. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su addini, amma wallahi ba mu zata da haka ba. Allah ya shirye su.
Amin, amin. To madalla. To kuma ina ganin ai Mal Hamisu da wannan kira na Hajji Aisha da bada shirin ma gaba ɗaya na yau zamanin ɗaya tabarmarsa. To a madadin Alhaji Hamisu Isa Sharifai da kuma Mal Abdullahi Musa Hugum Alhaji, sai wanda ya hidima da mu ta hanyar ɗaukan mana hoto, wato Hamisu Magashi, da abokiyar aikin mu a ɓangaren rediyo Hawa Abubakar Sadiq, sai Fatima Muhammad Adam da ta yi ta hidima da mu wurin danne-dannen na'ura daga ciki, da kuma Abubakar Ɗanladi Umar da ya sarrafa na'urar baki ɗaya. Ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar da shirin nake sallama da ku. Kafin wannan lokaci, ku ci gaba da kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo domin karɓar shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Mu kwana lahiya.